Tatruku yalhad yalhad dhalika mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayatina faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce ku ba su labari mutumin da muka bashi ayoyinmu ya zare daga ayoyin, sai shaidan ya zo yana bin sa. Da haka malami in ya kauce sai ga shaidan ma ya biyo shi, sai kasance daga cikin batattu halakakku. Allah ya ce da mun so sai mu dagar darajarsa da wannan ayoyin, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai wannan malamin ya karkata zuwa ga duniya, ba abin da yake so sai duniya. To in kana neman lalacewar malami, to shine malami ya zama zai iya yin duk wani abu mara kyau dan a bashi kuɗi. Malami ya zama zai iya yin abu mara kyau dan a bashi kuɗi. Ɗazu muke magana a ɗaki, wani yake cewa shi yana mamakin yadda yake ganin waɗansu mutanen suna tunzura al'umma, ba wai sai malami ba, kawai yana tunzurawa ne saboda wannan tunzirin shine zai sa shi ya samu wani abu. Wani so yake a yi rigima don ya samu wani abu. To da haka zai iya lalata 'yan uwantakar da ke tsakanin al'umma don shi ya samu biyan bukatarsa, don shi ya samu biyan bukatarsa. To kaga a nan gurin mai magani shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a samu kyarkeci guda biyu, kura guda biyu, a sa ta a cikin garken tumakai. To barnar da wannan za ta yi ba ta kai barnar mutumin da yake neman duniya da shahara a addininsa ba. In kana neman duniya, kana neman shahara a addini, to za ka yi barna sama da barnar a samo kyarkeci kuraye guda biyu a sa su a garken tumakai. Ai ka san mayin wata, ka san za a yi barna a nan gurin. To barnar da za su yi ba ta kai barnar masani ko mai addinin da yake amfani da addini don ya samu ɗaukaka ko kuma ya samu dukiya ba. To da haka ina nasiha ga malamai, ni almajiri ne, amma ina malamin mu nasiha mu ji tsoron Allah, mu sani cewa duk abin da ka rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk maganar da zaka faɗa, wallahi mala'ika yana nan ya rubuta, kuma ranar alkiyama za a baka littafinka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamah kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sannan abu na biyu na nasiha ta a gare su, bayan komai Allah yana rubutawa, wallahi mu sani za mu mutu, wallahi dole sai mun mutu. Ita mutuwa ba lokaci ba ne. Wai wani ya ce man lam yamut abtatan yamun harama lil mauti ka'sun wan nas wal mar'u za'iquha. Wai duk wanda bai mutu yana matashi ba, yana yaro matashi, to bayan ya tsufa ya zama tukub tukub dai ai zai mutu. Saboda ita mutuwa wani kofi ce, kuma duk wani mutum da ka sani sai ya ɗanɗana ta, sai ya ɗanɗana. Wai wani ce man fatahu wato fina samu, duk wanda mashin mutuwa ya kauce, wato ya wato duk ita mutuwa tana da wani mashi, mutuwa tana da wani mashi wanda baya mistake. Lil mauti fina sihamun ghairu mukhti'atin, mutuwa tana da wani masu wanda baya kuskure. Man fatahu al-yawma sahmun lam yafutu gada. Duk wanda yau mashin mutuwa ya biyo bai ɗauke ka ba, to gobe in ya fito kai zai ɗauka. Dan haka mutuwa tana nan. Duk mutumin da zai yi, yayi ƙoƙari ya imani, ya aiki na gari. Wani ya ce mana albaqa'a taqallubu shams wa ghurubuha min haythu la tumsi. Abin da yana kowa ya dawwama to shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Ka sani dan uwa malami da ma wanda ba malami ba, wallahi in rana ta fito ta gabas wata ran kafin ta faɗi ta yamma an kai ka makabarta an dawo an zauna. Wata rana in ta faɗi ta yamma kafin ta dawo ta gabas an gama kai ka lahira. Wani ya ce yasurul mar'u ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Dan adam yana murna an yi dare gari ya waye. Yanzu kamar angon da aka daura aure tun wancan satin ke cewa saura kwana 6, saura kwana 5, saura kwana 4, saura kwana 3, saura kwana 2, saura kwana 1, to ayo an riga an yi an gama. To wannan yana murna ai wannan kwanakin, amma kuma lahira yake tafiya. In da sauran shekara 100 ya mutu, to yanzu sauran shekara 100 da sati ɗaya.
Kuma shi Allah baya gaggawa. Daga hijirar Annabi sallallahu alaihi zuwa yanzu shekara 1446, da saƙon da minti da awa Allah ya janye wannan lokacin. To da haka Allah maɗaukin sarki zai janye rayuwarka da saƙon da minti da awa. Wata rana sai dai ka zama tarihi, ka zama kabaru kana. To sannan in ka je lahira, sai ka ɗauko ayoyin da malam ya ja mana, ayoyin da ya ja mana ya kawo mana nan, wanda suke magana innal ladina amanu guda 10 ne, wanda suke magana walladina amanu wa amilu salihati guda 11 ne, wanda suke magana illal ladina amanu wa amilu salihati guda 5 ne. Wannan imanin da wannan aiki na gari shine kadai abin da zai amfane ka a ranar alkiyama. Shi yasa ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.